Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. An yi jana'izar matashin nan da faɗan abokai ya yi sanadiyyar rasuwarsa a kan ₦100. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun ce ba za su saurara wa mazan nan da suka ci zarafin yarinyar nan ta unguwar Sharaɗa ba. Wata kotu ta yanke wa wata mata hukuncin kisa bisa laifin kashe tsohon mijinta. Hausawa kan ce mai rabon ganin baɗi ko ana dakawa a turmi sai ya kai. Wata tsohuwa ta farfaɗo ana tsaka da jana'izarta. Waɗannan da ma wasu ƙarin labarai da rahotanni za su zo muku ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Sai a biyo mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A yau ma za mu ɗaura ne da batun da muka fara a shirinmu da ya gabata, na wani tsantsan rashin imani da ake zargin wasu maza biyu da suka ci zarafin wata yarinya 'yar shekara 11, har ma daga ƙarshe aka sake su suka ci gaba da sha'aninsu cikin unguwa, yayin da ita kuma yarinya aka bata da wani ciwo wanda yake barazana ga rayuwarta. Ko a jiya mun baku labarin yadda aka yi amfani da halin babu na iyayen yarinyar na basu ₦100,000 domin a toshe musu baki, lamarin da ya sanya mahaifiyar yarinya ta ce ba ta wannan take ba, haƙƙin 'yarta take na lalata ta da aka yi da kuma ciwo da aka saka mata, shine babban abin da yake a gabanta a yanzu. Har ma ta yi kira ga dukkanin waɗanda abin ya shafa da su zo su tallafa mata. A yau dai wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta AIDIS Najeriya ta bakin shugaban ƙungiyar Ibrahim Bello Bayero ya ce sun karɓi wannan batu kuma za su ci gaba da bibiya. Kazalika ƙungiyarsu ba za ta sanya ido ana cin zarafin ƙananan yara ba kuma ana sakin waɗanda suka yi laifin ba tare da an yi musu wani ƙwaƙƙwaran hukuncin da ya dace ba.
A yanzu mun samu tattaunawa kuma insha Allah mun shigo baki ɗaya cikin case ɗin, kuma za mu bibiya domin ba za mu ci gaba da bari wato ana lalata ƙannanmu irin waɗannan, ana lalata musu future tun a wannan lokaci ba. Case fa za mu ci gaba da yinsa, ba za mu bari ba, domin wannan zalunci ne, kuma mu ba za mu ci gaba da barin irin wannan zaluncin yana ci gaba da wanzuwa a cikin al'umma ba.
Kazalika ya ce ƙungiyar tasu ta AIDIS Najeriya ta ɗauki nauyin rashin lafiyar wannan yarinya har sai ta warke, tare da jaddada cewa ba za su saurara wa waɗanda suka yi wannan zalunci kuma aka sake su ba bisa ƙa'ida ba.
Kuma insha Allahu mun yi alkawarin cewa ita yarinyan a yanzu mun ɗauki nauyin, saboda an ce mana ba ta da lafiya, tana tare da wasu matsaloli, za a kai ta asibiti, za a ɗauki nauyin lafiyanta har zuwa lokacin da za mu yi verifying case ɗin, a tabbatar da abin da ya tabbata kuma a hukunta wanda ya kamata a kai insha Allah.
Su ma a nasu ɓangaren ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Universal ta bakin shugabanta Comrade MA Mai Salati ya ce su ma sai inda ƙarfinsu ya ƙare a wannan batu, domin kuwa ya ga kamar ana so a danne wa yarinyar haƙƙinta.
Issue din mun karɓe shi 100% kuma in Allah ya yarda sai mun ga inda ƙarfin mu ya ƙare wajen ƙwato wannan yarinya haƙƙinta, saboda me abin da muka dan fuskanta daga zuwan su ofis ɗinmu, mun dan fuskanci cewar akwai danna haƙƙi da ake so a haɗu da mutanen unguwa, saboda wataƙila wancan shi mutumin yana da wani gata ko wani abu. To mu kuma inda muka samu irin wannan abu, ko kana da gata ko ɗaurin gindi ko na sarauta, so mun fi ƙara miƙe dantsan mu don ƙwato wannan wanda aka zalunta haƙƙinsu.
Kuma mu ma kamar yadda muka shaida muku a shirinmu da ya gabata, za mu ci gaba da bibiyar waɗannan tagwayen batu, har da wancan na basaraken attajirin nan da ke unguwar Rijiyar Zaki, wanda shi ma ya yi ƙememe ya ƙi zuwa wajen hukuma, da shi ma ake zarginsa da cin zarafin wata marainiya wadda yanzu haka take gab da ta haihu. To daga wannan batu kuma za mu je unguwar Na'ibawa, inda wata hatsaniya ta abokai ta yi sanadiyar rasuwar wani matashi har lahira akan ₦100 da yanzu haka ake zaman makokinsa. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma da ya ziyarci gidan makokin ya haɗa mana rahoto kan yadda al'amarin ya faru.
Lamarin da ya faru a tashar ƙarƙashin gadar Na'ibawa, inda ake zargin wani direba ya basa ₦100 a matsayin kuɗin lodi, sai kuma ake zargin rikici ya ɓarke tsakaninsu, kuma ake zargin abokin sana'ar tasa wato ɗan malam ya caka wa marigayi Kabiru Hassan almakashi a ciki, kuma hakan ya sanadiyar rasuwarsa, kamar yadda mahaifinsa wato Hassan Abubakar ya yi filin Inda Ranka bayani.
Yadda ni na samu labari, ko wani direba ne ba su ₦100 a junansu akan rabanta suka kasa haƙuri da juna. Wanda sakamakon haka shi abokin faɗan nasa ya ɗauki almakashi ya buga masa a ciki. Ko kafin a kai shi asibiti, waɗanda suke gurin suka ba da gudunmawa suka yi rashin ɗin ɗaukarsa zuwa asibiti, kafin a je asibiti Allah ya mishi rasuwa.
Kasancewar batun yana gaban 'yan sandan Na'ibawa, hakan ya sa muka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, wato SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kuma ya ce za su bincika, amma har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto bai ce komai ba.
Ai dama idan ajali ya kira ko babu ciwo a tafi. Allah ya ji kan musulmi. Su kuwa wasu 'yan ƙungiya masu lakabin tsafta gida-gida masu faɗakar da matan gida domin su tsaftace gidajensu. Su ne suka yi kira ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ya dubi Allah ya ba su aikin yi, su ma su dinga ɗaukar albashi kamar sauran ma'aikatan gwamnati, domin kuwa sun daɗe suna yi wa al'umma hidima.
Muna kai su gidaje suna faɗakar da mataye domin su tsaftace muhallinsu. Wayannan mata su ne mafi rauni masu ɗaukan ɗawainiyar auren gidansu. Sannan kuma muna ɗaukan iyayen marayu a cikin ƙungiyar. Mata sun shigo cikin wannan ƙungiya da yawa, kuma har tafi ƙarfin abin da muke biya. Ya gwamna mai adalci, muna kiran ka da ai duba zuwa wayannan ƙungiya, a ɗauki wayansun mu aiki, a ɗan ba su aiki kaɗan ko ƙungiyar ta ci gaba da haɓaka.
To da fatan koken naku ya isa inda ya kamata. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To barkanmu da dawowa. Ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar nan sun sake barazanar shiga yajin aiki nan da mako guda matuƙar gwamnati bata mutunta yarjejeniyar da suka cimma ba. Barazanar na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar NLC da TUC suka sanar da dakatar da yajin aikin da suke yi na sai baba ta gani a faɗin ƙasar nan. Sai dai al'umma da dama na ganin yajin aikin baya haifar da ɗa mai ido, hasali ma ba ta talaka suke ba, kamar yadda Hajiya Zainab Bintu Hijazi ta shaida wa filin Inda Ranka.
A matsayinmu na 'yan ƙasa, a gaskiya muna ganin Labour ba ta yi mana adalci ba da ɗaukan mu kamar sakarkaru. Ni ban ga amfanin abin da za ku fara da kuka san cewa ba za ku iya jimirin tsayawa har sai an biya muku buƙata ba. Ba dalilin wahalar da mutane da suke yi gaskiya. In ba su shirya yaƙin nan ba, to su daina wahalar da mutane. Ni wannan shine take ɗina. In sun san cewa in sun fito sun gama azabtar da mutane za su dawo su yi mi'ara kuma baya, to ba amfanin su tafi yajin aiki.
Allah ya kyauta. Yanzu kuwa shirin namu zai ɗora da Malam Aliyu Bello Ƙofar Rimi, shugaban masu haɗa auren sunna na ƙasa reshen jihar Sokoto, wanda ya tattaki zuwa nan birnin Kano domin su samu wakilai da za su yi haɗin gwiwa don su tsaftace wannan tafiya.
Mun san akwai masu dalilin aure da yawa a Kano. To abin da ya sa muke buƙatar mu samu wakilai mu da yawa, muka samu mata su tuntuɓe mu ko maza su tuntuɓe mu waɗanda a jihar Kano. To ba mu da wakilai waɗanda za mu turo su wajen su. Shi ya sa muka ga ya kamata mu samu wakilai waɗanda za mu turo su yi mu da binciken miji ko matar, a tabbatar da sahihancin su, sannan a ƙulla auren. Sai ji abin da a tayi da mu a jihar Kano. In akwai buƙata haka, akwai number da mutum zai kira a 081 3667 9297. Duk wanda ya kira, insha Allah masu buƙata to za mu zamana da su.
Malam Bello Ƙofar Rimi kenan, mai dalilin aure daga jihar Sokoto. To a yayin da mai dalilin auren ke neman haɗin kai domin a tsaftace wannan harka, ita kuwa wata mata ta kashe tsohon mijinta har lahira, har ma kuma alƙali ya yanke mata hukuncin kisa. Zanira Garba Baban Ladi tana tafa da yadda lamarin ya faru.
Wata babbar kotu a birnin Kebbi ce ta yanke wa matar mai suna Farida Abubakar hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa samunta da laifin kashe tsohon mijinta. An gurfanar da Farida a gaban kotu bisa zargin aikata kisan kai a ranar 25 ga watan Agusta na shekarar 2022, yayin da aka shigar da babbar tuhuma a ranar 26 ga watan Yuli na shekarar 2023. Mai gabatar da karar ya ce wadda ake tuhuma ta daɓa tsohon mijin nata mai suna Muhammad Ibrahim wani abu mai kaifi a cikinsa da wuyansa da kuma hannunsa na hagu, wanda hakan ya sanadiyar rasa ransa, kuma an sami hijabinta jina-jina, inda ake zargin ta kashe shi ne a daidai lokacin da yake shirin angwancewa da wata matar. An sami Farida da laifin aikata kisan kai da kuma cutar da jiki.
Hakan ya sa kotu ta yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya kamar yadda doka ta 191 ba cikin baka ta jihar Kebbi ta tanada. Za a rataye ta da wuyanta har ta mutu. Da yake yanke hukuncin, babban alƙalin wanda ya yanke hukunci akan ƙarar, mai shari'a Abubakar, ya ce kotun ta gamsu da cewa wacce ake tuhumar ita ce ta aikata kisan bisa gamsuwa da ƙwararan hujjoji da masu gabatar da ƙara suka gabatar a gaban kotun.
To a gaida Zinira. A wani labarin mai kama da wannan, wani ango ne shi kuma ya tsallake rijiya da baya bayan da amaryarsa ta kusa raba shi da maƙarfafarsa. Ko me yayi zafi? Ga dai Sunusi Sha'aibu Musa da ci gaban labarin.
Magidancin mai shekaru 40 da haihuwa mai sana'ar tuƙa babur tare da sana'ar noma yanzu haka yana kwance a gadon asibiti inda yake samun kulawar likitoci. Angon ya shaida cewa lamarin ya faru ne a ranar 26 ga watan Mayu na shekarar 2024 bayan da ya dawo daga masallaci sallar asubahi, inda ya dan kwanta kafin ya tashi zuwa neman abincinsa. Sai kawai ya ji matarsa ta same shi yana barci, ta haye jikinsa tare da zabga masa wuƙa kafin ya ihu a kawo masa ɗauki. Ya ce sun sami kimanin watanni 4 da yin aure, kuma a halin da ake ciki tana ɗauke da cikinsa na watanni 2. A cewarsa auren soyayya da ƙaunar juna suka yi, kuma har zuwa wannan lokacin da lamarin ya faru suna zaman lafiya shi da matarsa, amma bai san dalilinta na aikata masa wannan aika-aika ba. Da farko an kai shi asibitin Kudan, ma'aikatan wurin suka ba da shawara a wuce da shi zuwa Makarfi, kafin su ma su ce a wuce da shi zuwa asibitin koyarwa na Ahmadu Bello Zaria da ke Shika.
To a gaida mai sunan sarki. Hausawa kan ce mai rabon ganin baɗi ko ana dakawa a turmi sai ya kai. Wata tsohuwa ta farfaɗo ana tsaka da jana'izarta. Wakiliyarmu Zainab Aminu Bakori tana da ci gaban wannan labari.
Rahotanni sun bayyana cewa Constance Glantz, mai shekaru 74, ta mutu ne a ranar Litinin da safe 3 ga watan Yuni a gidan kula da marasa lafiya na Lincoln, inda take kan kulawar asibiti, kuma an tura ta zuwa gidan jana'izar Buttress Mercer and Love, a cewar ABC News. Yayin da wata ma'aikaciyar gidan jana'izar ke kula da jikinta da tsakar rana, suka lura da numfashinta kuma nan da nan ma'aikatan suka fara duba lafiyarta kuma suka kira hukumomi. An garzaya da Glantz zuwa wani asibiti da ke kusa, in ji ofishin Sheriff na Lancaster County, inda ake jinya, kuma har yanzu tana raye. "Wannan lamari ne da ba a saba gani ba," in ji mataimakin shugaban Lancaster Ben Houchen. Ya kasance shekaru 31 kuma babu wani abu makamancin wannan da ya taɓa faruwa a idonsa irin wannan. Ba a sa ran gidan jinyan zai fuskanci wani zargi ba, saboda zaman Glantz a cikin asibitin yana nufin ma'aikatan suna tsammanin mutuwarta kuma babu wani abin shakku game da mutuwar tata. Houchin ya ce, "Ba mu samu damar gano wani laifi daga gidan kula da tsofaffi ba, amma ana ci gaba da bincike," in ji Houchin.
To a gaida Zainabu Abu. Kafin mu je fanninmu na neman taimako, muna kiran ɗaliban nan da muka nema wa taimako na kuɗin registration a shirinmu da ya gabata a kwalejin aikin jinya su biyu. Sai kuma wani bawan Allah mai neman cikon kuɗin aiki ₦75,000 da kuma wata mata da take neman kuɗin aikin idanu ₦48,000 a asibitin Makka. Bawan Allah nan Alhaji Nura Ibrahim Sani, wato Nurbat Global, ya share musu hawaye kamar yadda ya saba. Da fatan Allah ya sanya masa a mizani ya ƙaro arziki mara yankewa a gidansa, amin. Yanzu kuma za mu je fanninmu na neman taimako, inda za mu fara da takardar wani bawan Allah Adam Muhammad, wanda wani asibiti suke buƙatar ₦750,000. Suka ce sun tara ₦400,000, cikon ragowar ₦350,000 suke nema, kuma ba su da halin waɗannan kuɗaɗe. Wadda ta gamu da haɗari a agararta, har ma agarar tata ta yanke, da mahukunta asibitin Aminu Kano ke buƙatar ₦40,000 domin a yi mata aiki, kuma suka ce ba su da halin waɗannan kuɗaɗe. Sai kuma takardar wata ɗaliba da ke karatu a jami'ar Dutse, wadda take neman cikon kuɗin registration ₦55,800, kuma ita ma ta ce ba ta da halin waɗannan kuɗaɗe. To da fatan al'umma za a haɗa a taimaka baki ɗaya. Duka-duka a nan filin na Inda Ranka zai ɗisa aya. A madadin jagora Nasiru Salisu Zango, sai abokanan aiki Aminu Abdu Baka Noma da Yusuf Ali Abdallah da Zinira Garba Baballa da har ma da Bashir Sharfaɗi da Zainab Aminu Bakori. Abdulrahman Ado Baba da Abdulrahman Hamisu na Madina suka sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.